Nan za ku ji kissa wani mutum mai ban al'ajabi wanda ya gamu da wata mata da yake tsananin ƙauna, sai Allah ya mata rasuwa. Malami ne, sai ya daina karantarwa. Ce kowa ya ɗauki littafin sai sanda dare ya masa. Ce me ya faru gafarta malam? Ya ce mai tausaya min a gida ta rasu, an daina karantarwa. Ya kulle makarantar, ya zamansa a gida, sai ya wuridi kawai ke da lazim. Ɗalibai su zo su gaji, su zauna, su zauna, a ce yau ba karatu. Zo da safe a ce ba karatu, zo da yamma, har kowa ya haƙura ma aka daina zuwa. Sai wata mata ta ce ni fa sai na ga malam. Aka ce malam ya daina fitowa. Ta ce to a gaya masa ni ba inda za ni sai ya fito. Aka ce kowa fa ya watse malam, amma ga wata mata ta ce wallahi ba inda za ta sai ta yi magana da kai. Ta ce to a ce ta shigo, ta kaɗai zan gani. Yana fushi yana zara ido. Ce malam fatawa gare ni. Ce me fatawaki? Ta ce biki za a yi, sai na je wajen ƙawata a makota ta ara min sarƙar gwal, na je biki. Ni kuma gaskiya da na sa sarƙa sai na ga ta min kyau, da na dawo sai na ƙi ba su. Suka aiko ina sarƙar su, na ce a'a ina so. Na yi daidai? Ce haba baiwa Allah, mutane su baki aran sarƙa ki kwalliya, kuma yanzu sun nemi sarƙar su ki ce ba za ki ba su ba, ai ba a kyauta ba. Ta ce gafata malam ina fa son sarƙar nan kuma ta min kyau. Ce eh duk da haka ai ya kamata ki ba su a ba su ki musu godiya. Ta ce to kai ma haka, da Allah ya baka matan nan kaga ta maka, ka ji daɗin zama da ita, yanzu da Allah ya karɓa me ya kamata kai masa? Sai ce sai ce a dawo makaranta, a dawo makaranta, ya huce ya sauka. To kissa za mu ji ta a nan gaba, ita ce za ta tashi a cikin wannan babin. Da Allah ya ba mu sa'a.